Basically, mutane akan internet mutane kala uku ne. Either ka zo kai catching cruise, kai watching ko sharing memes. Na biyu, either ka zo kai catching cruise kuma ka ga abubuwan da za su amfane ka, ka ɗauke su ka ilmantu da su. Na uku, ko kuma kai catching cruise ɗin, ka kalli abubuwan da za su amfane ka ɗin, ka ɗauke su, kuma ya zama na cewa kana amfani da data kana making kuɗi. So cikin ukun nan dai baka wuce ɗaya, amma abu ɗaya ne duka ukun suka haɗa, shine dukansu kowa sai ya sa kuɗin shi ya sai wannan datan zai zo online. Ya rage ma gare ka ko gare ku ku san taya wannan data da kuka sa kuɗin ku kuka siya za ta amfane ku, saboda definitely su dai wannan platform ɗin dai wannan datan ya ƙare, alaman kuɗin ya koma musu kenan. So kai kuma da ka sa wannan kuɗin naka, me kai ta ya ka ƙara da shi, ta ya ka amfana da wannan wayar taka, kuma ta ya ka amfana da wannan datar taka? Wannan tambayar taku ce ku ansa yanzu. So in ba ku da ansar tambayar ku, ina da ansar ta. Amfanin waya ba wai kira ba ne ko kuma chatting ko kuma catching cruise ko kuma memes kaɗai. Tana da amfani beyond that. Za ta iya taimakon ka ka gina rayuwanka, za ta iya taimakon ka inganta rayuwanka. It doesn't matter. Muna 21st century ne, and digital world is beyond criminality in existence. Yana nufin like ba scammers ba ne ko criminals kaɗai ke da access to internet. Ina da shi, kana da shi. Gane in ka ga opportunity online, sai ka zauna ka sa tunaninka, kai make research naka, ka fahimce shi kafin kai tagging ɗin shi a scam. Okay? Wannan amfanin ƙwaƙwalwarka kenan. Kai aiki da ita, kai nazari da ita. Idan kana son ƙarin bayani akan yadda za ka yi amfani da wayanka ka building business a online, ka click link da ke wannan bio ɗin, cikin wannan form ɗin. See you on the other side.